Direbobi masu sana'ar safarar jama'a a cikin motoci a Arewa maso gabashin Najeriya sun koka akan yadda sana'ar suke tafiya a daidai wannan lokaci da ake fama da rigingimu.
Na farko dai, matsalolin da muke fuskanta a hanyar nan, muna da jami'an tsaro amma sun ɗan yi mana kaɗan. Muna neman ƙari domin har ta kai yanzu daga nan ba ma iya tafiya banki, ba ma iya tafiya Fulka, Gwoza, ba ma iya bi sai dai mun kewaya ta hanyar Damboa. Saboda haka muna neman agaji da gwamnati in har za ta iya taimakawa, ta san cewa mu 'yan ƙasa ne kuma talakokinta ne. To muna neman ta mana agaji a zuwa zuba mana jami'an tsaro a hanyar nan yadda za mu samu mu dinga tafiya duk inda fasinja ke buƙata. Saboda yanzu daga mararraban banki in ka je wurin tsaro ya kare, zuwa gaba babu shi, sai ka tafi kamar kilomita 80 za ka shiga Gwoza kafin ka samu jami'an tsaro a wurin. Tsara an karya shi, duk ba wani mahalukin da ya sai bi wannan hanya. Sabili da haka muna neman agaji, kuma muna ga duk duniya san cewa wannan abun da ake yi yakan faru ne akan talaka, ba wani babban mutumin da yake tabawa. Mu talakoki mu muke jin jiki. Ko a jiya nan kasuwan Kawuri an kawo mata hari misalin ƙarfe 4 da minti 20 da wani abu, wanda sun zo da motoci da mashina, wanda kuma aka yi nasara, sojoji sun iya ƙoƙarin su, sun kakkashe na kashewa, sun kama guda huɗu. Yanzu haka yan gari ne an kashe su, suna nan ma zai ba ɗauke gawan ba, da motocinsu da mashina suna nan kawo Konduga wajen kwatagar na Konduga. A ƙarshe da magana da zan yi, muna kira ga gwamnatin tarayya, an riga an kashe mana hanyar, ba ma iya mu samu abin da za mu ci daga layin Yola, Gwoza, Mubi, ko ina ma ba mu da wani fasinja. Dan baman ma da ake so a tafi suna nema su dakatar.